Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A Najeriya ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da aka gudanar, inda za mu leƙa cibiyar tattara sakamako ta ƙasa da ke Abuja, babban birnin Najeriya, domin jin halin da ake ciki. Peter Obi na jam'iyyar Labour ya doke Bola Tinubu na APC a jihar Lagos mahaifarsa. Dan takarar jam'iyyar NNPP, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a jihar Kano da gagarumin rinjaye, yayin da Atiku Abubakar na PDP ma ya samu nasara a jihar Osun. Za mu ji halin da ake ciki a sassan Najeriya da wasu ƙasashen duniya, amma bari mu fara da babbar cibiyar tattara sakamako da ke Abuja. Kuma to, kamar yadda aka ji, kai tsaye za mu leƙa cibiyar tattara sakamako ta Abuja, babban birnin Najeriya, kuma kai tsaye muna tare da Muhammad Sani Abubakar. Muhammad Sani, kana jina?
Eh, Malam Ahmad, ina jin ka ƙwarai da gaske.
To, wani hali ake ciki a Abuja yanzu haka?
Eh, ya zuwa yanzu dai an samu sakamako guda shida, tunda jiya an samu guda ɗaya, wato jihar Ekiti, yau kuma zuwa yanzu an samu ƙarin na guda biyar, wanda yanzu da muke magana da kai bai kai minti 5 ma da na ƙarshen ya shigo ba. Akwai jihar Kwara, akwai Osun, sa'an nan kuma akwai jihar Ondo, Ogun, Oyo, sai na ƙarshe da aka gabatar yanzu yanzun nan, wato jihar Yobe. A jihar Kwara a jam'iyyar APC ne ta lashe, wato ɗan takarar su Bola Ahmed Tinubu kenan. Sannan a jihar Osun kuma a jam'iyyar PDP ne, wato na Atiku Abubakar. Haka zalika jihar Ondo jam'iyyar APC ne ta lashe, Bola Ahmed Tinubu. A jihar Ogun kuma ila yau jam'iyyar APC nan ma ita ta lashe. A jihar Oyo ma APC ta lashe, yayin da na ƙarshe da aka gabatar yanzu yanzun nan shine jam'iyyar APC har ila yau a jihar Yobe ma.
To, kamar a can cibiyar tattara sakamako, wani hali ake ciki, kamar musamman wakilan jam'iyyu da ke can, kamar suna gamsuwa da yadda sakamakon ke fitowa?
Eh to, gaskiyar magana wurin ya ɗan ɗau ruɗani saboda an sa ran ma da abubuwa sun tafi da wurwuri fiye da yadda ake tunani. To kafin a je hutun awa ɗaya da aka yi wanda ba a jima da dawowa ba, jam'iyyu, musamman jam'iyyar PDP, sun nuna rashin gamsuwa da yadda abin ke tafiya, inda suka ce sun sa rai tunda an ce za a yi amfani da na'urar BVAS, tun daga rumfar zaɓe za a rinka harba sakamakon zaɓe zuwa matattarar bayanai na hukumar INEC, wanda shi shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ce zai amsa dukkan tambayoyinsu a bayan an dawo. To yanzu kuma da aka dawon ya yi bayani ya ce.
To, muna godiya Muhammad Sani Abubakar, saboda ƙarancin lokaci za mu tuntuɓe ka zuwa gaba.
To, masha Allah.
To, sakamakon zaɓe da aka bayyana a jihar Lagos ko ya baya da nuna cewa jam'iyyar Labour Party ta lalasa jam'iyyar APC mai mulki a jihar, wanda masana siyasar jihar ma na Lagos suka bayyana juyin juya halin siyasa ne a jihar. Usman Ibrahim Tunau ya duba mana sakamakon, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Shugaban ƙasa a jihar Lagos, ana iya cewa kallo ya koma sama domin jam'iyyar Labour Party ta yi wa APC mai mulki a jihar bazata. Alhaji Umaru Adamu Daura, ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyar APC a jihar Lagos.
Abin da ya faru game da zaɓen shugaban ƙasa a nan jihar Lagos ba komai ba ne illa an yi zaɓe kamar yadda ya kamata. Zaɓe an yi shi lami lafiya. Amma abin da ya sa sakamakon zaɓe kasance haka ba komai ba ne illa an maida zaɓen na addini ne. Tauka aka ce ba haka ba ne, ita jam'iyya tana duban ya za a yi ta ci zaɓe ne.
Mr. Morris Abarukwai na jam'iyyar Labour Party ya bayyana jin daɗin su kan nasarar da jam'iyyar ta samu.
We are really very happy to hear that democratic process in Lagos favored the majority.
Muna cikin farin ciki kan yadda masu rinjaye a Lagos suka samu nasara. Mutane sun gaji, ba sa son yadda abubuwa ke tafiya, suna buƙatar canji don sababbin shugabanni. Mun ji daɗi sosai kan sakamakon da aka fitar na ranar yau.
They don't
Kuma jam'iyyar mu ta Labour Party ita ke kan gaba a Lagos.
The Labour Party won the election.
Alhaji Sufwan Sani Zarewa, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan Arewa a jihar Lagos, ya mana fashin baki kan wannan juyi da aka samu.
To ai abun bai kamata a ce zai ba wa mutane mamaki ba. Jam'iyya dai, to babban matsalar da ita APC ta samu a Lagos shine asalin gaskiya 'yan Lagos ba su cika fitowa zaɓe ba. To da ƙyar ne in kashi 3 sun fito, kashi 7 kuma ba sa fitowa zaɓe.
Usman Tunau, RFI Hausa, Lagos, Nigeria.
To, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci magoya bayansa a jihar Lagos da su kwantar da hankalinsu da kuma kaucewa tashin hankali sakamakon nasarar da Peter Obi na jam'iyyar Labour ɗin ya samu. Wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na yaƙin neman zaɓensa Bayo Onanuga ya gabatar ta ce bai dace sakamakon zaɓen Lagos na jam'iyyar Labour ta samu ya tada hankalin jama'a ba wajen yin tarzoma, inda ya ƙara da cewar dama abin da demokradiyya ta gada kenan wajen baiwa jama'a damar zaɓin abin da suke so. Tinubu ya ce a matsayin sana wanda ya fahimci demokradiyya ya zama masa wajibi ya amince da sakamakon zaɓe duk da yadda ko da bai gamsar da shi ba. To kamar yadda aka ji a Kano, wato kanan labarai kenan, ɗan takarar jam'iyyar NPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a jihar Kano da gagarumin rinjaye. Kai tsaye ina tare da wakilinmu da ke Kano, Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo, da ke bin diddigin halin da ake ciki a Kano.
Na'am.
Kana ji na?
Barka da aiki. Ina jin ka.
To, yawwa, wani hali ake ciki kamar yadda na yi gabatar da kai yanzu?
To alhamdulillah, wato babban baturan zaɓe na jihar Kano, Farfesa Suleiman Lawan Bilbis, yana ci gaba da tattara sakamako daga ƙananan hukumomin jihar Kano a 44. A halin da ake ciki zuwa yanzu ya tattara sakamako na ƙananan hukumomi 40 ne. Akwai ƙananan hukumomi wato guda huɗu da suka rage. Waɗannan ƙananan hukumomi su ne Dala da kuma ƙaramar hukumar Takai, sai ƙaramar hukumar birnin Kano, sai kuma wato ita ƙaramar hukumar Gwale, wadda a jiya baturen zaɓenta ya gabatar da sakamako, to amma aka buƙaci ya je ya gaba a gudanar da wasu gyare-gyare a ciki kafin ya sake gabatarwa a yau. Sai zamana wato a yanzu ana jiran guda huɗu kenan domin a kammala karɓar sakamakon domin fitar da adadin kowanne abin da ɗan takara ya samu a hukumance.
Kamar tun da wannan ana ci gaba da dakonsu daga cibiya ta ƙasa, kamar me hukumomi na INEC ɗin ke cewa jihar Kano dangane da sauran yankuna da suka rage?
To, rahotannin da ke fitowa daga hukumar ta INEC suna cewar wato waɗannan ƙananan hukumomin da suka rage an ɗan sami 'yan matsaloli ne wato da ya kamata sai an shawo kansu. Sannan wato a turawan zaɓen waɗannan ƙananan hukumomin su zo su gabatar da sakamakon da suka tattara domin shi babban baturen zaɓen na Kano ya karɓa ya kuma tafi Abuja. Wanda a yanzu ma zaman hutu kawai ake yi a kasancewar waɗannan ƙananan hukumomin har yanzu ba su zama sun kammala ba.
To a cikin shirinmu na gaba watakila za mu ji halin da ake ciki. Za mu dakatar da kai a nan. A Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo kenan, abokin aikinmu da ke jihar Kano. To a yayin da hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ɗin a jihar Filato ke tattara sakamakon zaɓe da aka gudanar a yankunan ƙananan hukumomi 17 da ke jihar. Ya zuwa yanzu dai ta gabatar da sakamako daga yankuna takwas, kana tana jiran saura guda bakwai. Akan haka ne kuma rahoto za mu ji daga wakilinmu da ke Jos, Tasiu Zakari, ya turo mana.
A lokacin haɗa wannan rahoto, jam'iyyar Labour Party ita ce ke kan gaba wajen samun ƙuri'u mafiya rinjaye, inda ta samu galaba a yankuna shida daga takwas da suka fito. Yanzu ana dakon sakamako daga yankuna bakwai. Dangane da haka, na ji ta bakin wani jigo a jam'iyyar Labour game da wannan nasara da suka samu.
Sunana Patience Dabogian, ina aiki kusa da mai takarar deputy governor na Labour Party na Plateau State. Muna ma Allah godiya domin abin da ya kawo mana ci gaba shine irin 'yan takarar da jami'ar tamu ta fito ma mutanen Plateau da shi, mutane ne wanda suke da kyawun tarihi, mutane ne an san su, mutane ne amintattu a gari. To idan kuna da irin wayannan mutane, dole jama'a su gan kwarewan irin wayannan su goyi bayan. Report da mun riga mun samu a Najeriya gabaki ɗaya, babu 'yan takarar gwamna da deputy governor a duka jami'o'in da suka fita neman zaɓe a Najeriya, ba a Plateau.
Kaɗai ba wanda sun kai quality na candidates namu na Labour Party.
To ko yaya jam'iyyar APC da ke mulki a jihar, wadda gwamna Lalong shine jagoran kamfen ɗin ɗan takarar shugaban ƙasa na APC Bola Ahmed Tinubu, suka ji game da wannan sakamako?
To, sunana Kevin Pankshin, ni ɗaya ne a cikin ruwa da suke na APC. Kasan Najeriya akwai damuwan addini. An maganan Muslim Muslim ticket, mutane sun gan kaman su an danna wa addininsu. An kuma kasan demokradiyya ya ce ya ba kowa yanci ya faɗa ra'ayinsa, ya zaɓi ra'ayinsa. So ra'ayinsu ya koma wurin Labour Party.
Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To bari mu leƙa birnin Fatakwal da ke Rivers domin jin halin da ake ciki dangane da sakamakon zaɓe. Kuma abokin aiki na Michael Kuduson yanzu haka na cibiyar tattara sakamako na jihar. Michael, kana jina?
Eh, ina jin ka.
To wani hali ake ciki yanzu haka a Fatakwal?
To har yanzu dai ana ci gaba da watan tantancewa ko kuma ana ci gaba da kawo watan sakamakon zaɓe. To sai dai ya zuwa lokacin da na bar wannan cibiya na tattara sakamako, an kawo da watan ƙananan hukumomi uku, watan na watan Opobo Nkoro kenan, Gokana da kuma watan wannan ƙaramar hukuma, watan Ahoada kenan, Ahoada West da Tayi da Gokana. Waɗannan ƙananan hukumomi aka kawo, kuma cikinsu watan bayan kawo wannan sakamako ne sai aka samu matsala inda jam'iyyar Labour ta nuna cewa bata amince ba, kuma duk wani sakamako da ya zo watan kawai wani irin watan surkulli ne irin na watan gamna da kuma 'yan kanzaginsa. To watan jam'iyyar ta ɗanyi wata 'yar ƙaramar zanga-zanga a ɗazu, kuma shugaban jam'iyyar a kudu maso kudu, watan Prince Favour Ruben, ya nuna cewa duk sakamakon ma da ya zo ba za su amince da shi ba.
E, dama ina son yi maka tambaya dangane da wannan zanga-zanga. Yanzu ya wani hali ake ciki, shin an ɗan samu kwanciyar hankali?
Ya wata zanga-zanga ce ta lumana, kuma wata akwai tsaro sosai tun daga watan hukumar ofishin hukumar zaɓe ko kuma headquarter hukumar zaɓe, an ba da tazara na kusan kilomita 1 kafin sai dai ka karasa da a ƙasa, ba dai mota ba. To yadda 'yan sanda suka killace wajen kenan, babu wanda ya isa ya wuce da wani abun hawa, sai dai ka taka a ƙasa. Kuma idan ka ce ma za ka ƙirga su, ba za ka iya tantance adadin jami'an tsaro da ke wurin ba, da sojoji da 'yan sanda da kuma civil defense. To yanzu dai babu matsala, wannan zanga-zanga ba ta yi tasiri ba, amma dai sun yi dai bayani, sun bayyana watan rashin jin daɗin su akan abin da ya wakana ko kuma ke wakana.
To muna godiya Michael Kuduson, idan akwai ƙarin bayani watakila za mu je a cikin shirin.
To na gode ƙwarai da gaske.
To abokin aiki na kenan Michael Kuduson da yanzu haka ke Fatakwal na jihar Rivers. To yayin da ake dakon sakamakon zaɓen a faɗin Najeriya, kuma kowace jiha ke gabatar da kuri'u da aka jefawa 'yan takarar wato takararsu, a jihar Osun ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ne dai ya ɗara abokin hamayarsa na APC Bola Ahmed Tinubu da kuri'u sama da 9,000. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Sakamakon zaɓen na jihar Osun ya nuna cewa ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya samu jimillar ƙuri'u 354,366, sa'ad da abokin karawarsa na jam'iyya mai mulki a ƙasar ta APC ya samu 343,945. Alhaji Sabo Jada na ɗaya daga cikin hadiman jam'iyyar ta PDP, ya kuma bayyana cewa nasarar bata zo masa da mamaki ba.
Alhaji Atiku dai ba bakon siyasa ba ne. Yawa takaici ya kai shekara 30 yana siyasa. Kuma in ba don ma yanzu kasan ta canja ba ne, inda ana bin gaskiya gaskiya ma ko ina ma ya kamata ya ci. Amma ba abun da za mu ga Allah sai mu ce mun gode masa da wannan nasarar da muka samu a Osun. Kuma muna sa rai inda rai da lafiya ko ina za mu samu nasara.
Shi kuwa Alhaji Haya Baba Fate, sakataren jam'iyyar ta APC a jihar